Shin wai da gaske ne cewa har yanzu an rasa malamin ɗariƙa wanda zai yi muƙabala da Sheikh Lawan Triumph? Wani rahoto yana ta shawagi a kafafen sadarwa na zamani, shine kan TikTok, shine kan Facebook, shine kan Instagram da dai sauransu. Wanda rahoton yake cewa kaf ilahirin 'yan ɗariƙa har yanzu an rasa takamaimai wane zai bugi ƙirji ya zauna muƙabala da Sheikh Lawan Triumph. Ma'ana dai a taƙaice abin da ake nufi a nan shine 'yan ɗariƙa suna tsoro su zauna muƙabala da Sheikh Lawan Triumph domin ana ganin cewa kwaf ɗaya zai wa 'yan ɗariƙar, babu wanda zai iya zama da shi akan wannan magana. A gurguje dai, domin kai tsaye ma iya cewa kusan kowa ya san abin da ke faruwa akan wannan al'amari na babban malamin Izala Sheikh Lawan Triumph, wanda ya wani furici a gurin karatunsa, wanda ake ganin a cikin wannan furicin nasa akwai tsantsar rashin mutunci da rashin girmamawa da reni da wulaƙanci da kuma ƙasƙantar da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a dalilin wannan al'amari ya rikice ya rincaɓe tsakanin 'yan ɗariƙa da kuma 'yan uwan Sheikh Lawan Triumph ɗin, wato 'yan Izala. Wasu a fahimtar su a nasu ɓangaren suna ganin cewa kalaman ɓatanci da babban malamin Izalar Sheikh Lawan Triumph ya yi daidai yake 100% ba daɗi ba ragi da irin wanda Sheikh Abdul Jabbar ya yi. Abin da ya sa kuma wasu ke wannan tunanin shine hujjar su guda ɗaya ce tallin tal, ma'ana hadisin da Abdul Jabbar ya kawo bai yadda da shi ba, bai gamsu da shi ba, bai aminta da shi ba ko ta wace fuska. Wanda a ƙoƙarinsa na kawar da wannan hadisi da kuma rashin yadda da hadisin har ya kawo wani misali mara kyau, yake cewa masu yadda da hadisin sun mayar da annabi kamar wani kaza. To wannan kalma ta kamar wani kaza da Abdul Jabbar ya faɗa shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma Sheikh Lawan Triumph hadisin da ya karanta bai yadda da shi ba, bai gamsu da shi ba, bai aminta da shi ba ta kowace fuska. Wato hadisin da yake cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, sannan an haife shi da kwalli a idanunsa. A ƙoƙarin Sheikh Lawan Triumph na kawar da wannan hadisi sai kawo misali mara kyau. Don haka Sheikh Lawan Triumph ya kawo hadisi wanda bai yadda da shi ba, sannan ya ba da misali mara kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abdul Jabbar ya kawo hadisi wanda bai yadda da shi ba, sai ya ba da misali mara kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai ga wannan rahoton wanda za mu karanta muku kamar yadda suka rubuta suka kuma wallafa, inda a rahoton nasu suka ce, da ɗumi-ɗumi yau tsawon sati guda kenan, amma har yanzu an rasa malaman da za su yi muƙabala da Sheikh Lawan Triumph. Rahotanni sun tabbatar da cewa kawo yanzu an rasa malamai tsayayyu da za su yi muƙabala da Sheikh Lawan Triumph game da zargin da ake masa na taɓa janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cewar rahoton. To amma dai akan wannan batu na Sheikh Lawan Triumph, abin da yake na gaskiya da gaskiya, na zahiri da zahiri, babu zuƙi ta malle, wato babu ƙarya bare yaudara. Ma'ana dai abin da yake na gaskiya shine maganar har yanzu tana hannun majalisar malamai ta jihar Kano, wato majalisar Shura. Kuma da zarar majalisar ta kammala tantancewa da tsatsefewa, za ta kira Sheikh Lawan Triumph ɗin domin ya zauna a gabanta ya kare kansa daga zargin da ake masa. Amma dai duk da haka akan wancan rahoto mara tushe bare makama, wanda ya ce har yanzu an rasa malamin ɗariƙa ko da guda ɗaya ne, ƙwaƙƙwara kuma tsayayye, wanda yake a shirye ya gwabza muƙabala da Sheikh Lawan Triumph akan wannan magana. Ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Junaidu Bauchi, ya fusata akan wannan magana ya kuma mayar da martani.
Dan wasu sai su ce wai me yasa ba za ka zauna da Malam Lawan ba? Kai ba wabi in za ka yi wa kanka adalci, kai ka san na yi wa Lawan yawa wallahi, shi ya san ni na masa yawa wallahi. Tozali in mun yi ya san na fi ƙarfin da tsarkin mulkin Allah nake rantsewa. Kuma da za a bari kowa ya huta a ajiye mun shi a gaba wallahi, kura masa ido kawai zan yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku ga yadda zai rikice. Kura kuma muƙabalan nan duk da za a yi da ni zan yi da shi, na rantse minti 5 yayi yawa. Wannan munanan maganan da ka gaya wa annabi buɗe kurum wallahi na masa yawa wallahi. Kici kayattawa tafi ƙarfin makogaransa wallahi.
To ballantana wasu yara sai a zo a ce wai a wane yana so ka yi muƙabala, wane yana so. Kun san abin da yasa? Barin gaya wa ƴan uwa, saboda ƴan uwa Muhammada ku kwantar da hankalinku. Kun san ba wahabi sharrinsa yana da yawa. To ni na san sharrin ba wahabi ta yadda watakila shi mai sharrin ma bai san sharrinsa haka ba. Abin da suke nufi, sai su turo muku wasu yara wanda ba su da ma'auni a cikinsu, yara ne a cikin su wahabiyan ma yaran ba su da kima, sai a turo maka shi, sai a ce to ai ka zauna da wani. To idan ka zauna da shi, in ka kayar da shi, wa ka kayar? Har yanzu wahabiya tana tsaye, baka kayar da kowa ba. Baka kai, saboda me? In ka kayar da shi ma za su ce a wannan ai mai zagin malaman mu ne, mu ma ba mu yadda ma yana da kima ba, ba mu yadda ma mai hankali ba ne. An gane? Sai su ce to ga wani ka zauna da shi. Amma ku kun san wanda zan zauna, ina Rijiyar Lemu, ku turo shi. Ku sa yau yau ku, in ban je Kano yau ba Allah ya tsine min. Ku sa yau yau ya fito, billahi lazi, ya ce yau zai zauna yau ɗin nan ta yin muƙabala a nan Bauchi. Ku hutar da ni, ku hutar da kowa, Guruntum ya fito yau ɗin nan a yi zama, ya fito billahi lazi, ya fito cikin girmamawa da mutuntawa. Amma kwa je ku turo mahaukatan cikin ku, saboda in na zauna da shi sai a yi mana kuɗin gora da mu da shi, ko a ce na zauna da mahaukaci ni ma na zama irinsa. A babu wanda za ku turo min wanda in na riƙe na karya, to na karya tafiyar wahabiyancin, shi za ku nuno min. Amma ku turo mahaukata, to kuma wa zai zauna da mahaukaci? Ai alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru, law nabahal badra kilabul wara ma wasala nabuhu ila al badri. Dan haka wanda za mu zauna da su ko kun sani, ku zaɓo. Ai kuna da daktoci, akwai irin su Dakta wane, Dakta wane, ku kawo su, ku kawo su. A nan Bauchi kuma shikenan na zaɓa ga Guruntum, ba batun yara. Kuma yanzu ko irin su Dr. Jaki ne da ake magana da muka yi ya zauna, wasu ka ji an ce to ai yanzu Dr. Jaki yana da ɗalibai, yana da ka'a. To yanzu dan Allah, dan Allah, in ban da bawabi da rashin hankali, na yi faɗa da uba, na kai uban ƙasa, sai kuma ka zo ka turo min yara. Waɗannan ai ƴaƴanmu ne, ƴaƴanmu ne, sai ku bari mu haɗa su da sa'anninsu. Waɗannan ƴaƴanmu ne, ƴaƴanmu ne. Suna nan bai wuce mun sun yi abu man musu faɗa, kai ku bari don Allah, ku bari irin wannan abun ba kyau, ku yara ne, ku yi gefe, haka yake yi. An gane, ƴaƴanmu ne. Amma ku nuno min kicima, ina muƙabala kuke so, ku turo Guruntum. An gama mu ba har gurinsa zan tashi in je, billahi allazi la ilaha illa huwa, har nan zan tashi in je, har nan zan tashi in je. In a Jigawa ne akwai Birnin Kudu, zan je. In a Kano ne akwai irin su Rijiyar Lemu, kai akwai irin su Rabiu Rijiyar Lemu. Ku haɗa muƙabalar, an karɓa, sai mi, sai mi. Amma mai rai, mai rai. In a Abuja ne ko a Gombe, ga suka Biru Gombe suna nan, duk za mu je mu waɗannan duka ba komai. Za mu zauna da su, amma ba mahaukata ba. Kun san da wanda za mu zauna. In za ku yi shekara 1000 kuna kiran wawayen cikin ku, ni ba zan zauna da su ba, ballantana ku kanku in na kure su sai ku ci a waɗannan ai wawaye ne, mu baka kura izala ba. Ku kawo mun wanda in na gatsa shi, na gatsa shi ya gatsu. In na taka shi ya taku, in na kai shi ƙasa na kai izala ƙasa.